Taken huɗubanmu ta yau ko jawabi akan huɗubanmu na yau shine, idan ka ga kare yana sunsuna takalmi, in an bar shi zai ɗauka. Shine ainihin title ɗinmu. In ka ga kare yana sunsuna takalmi, in aka bar shi zai ɗauka. To kuma in ya ɗauki takalmin, zai iya sake ɗaukan abin da ma ya fi takalmin. To ya kamata a kwaɓe shi. Da farko sai mu ce alhamdulillah. Akwai waɗanda idan sun yi maganganu ba buƙatan a mayar musu da raddi ko a tattauna akan maganar da suka yi. Akwai waɗanda kuma ana buƙatan a yi magana. Wadda ba a buƙatan in ya yi magana a mayar masa raddi ko a tattauna shine mutumin da mutane suka gane cewa mahaukaci ne. Mutumin da mutane suka gane cewa mahaukaci ne, ya samu taɓuwa, kaga wannan bai kamata ya yi magana a zuwa cewa da a mayar masa da raddi ba. Wannan Allah ya isar mana da sharrinsa. Ba buƙatan a zo a kawo shi a cewa da a tattauna a kai. Kai da ma yana da gata, da ya kamata a ce ‘yan uwansa nan su sa shi a turu. To amma saboda bai da gata, in yayi kuka ma ba mai rarrashinsa saboda rashin gata, to wannan kawai sai ka fita sha'aninsa. Da haka irin waɗannan mahaukatan ba ma magana a kansu. Duk abin da su faɗa ba ma magana. Kashi na biyu shine sharri ɗin. Shine mutumin da gama garin mutane da jahilan mutane ba sa iya gano shi, saboda ko makircinsa, ko ƙaryansa, ko salonsa, ko iyawansa, ba kowa yake iya gane shi ba. To wannan ɓarnarsa ta addini tana da yawa. Ya iya salon magana da zai jawo hankalin jahilai. Ya iya musu ƙarya don su yadda da shi. Ya iya tallata kansa ko abin da yake. To wannan aka bar shi zai yi ɓarna addini. Irinsa ne zama wajibi a fito a yi magana. Saboda fahimtar mutane ba daidai ba ne. Yau da fahimtar ku duk daidai take da tawa, a ce wannan fahimtarsa irin tawa ne, wancan fahimtarsa irin tawa ne, wala ba buƙatar shi ma yi magana kansa. Ba buƙatar yi magana kansa. To amma mutane wasu sai an fito musu abu ƙarara, sai an yi bayani, an yi bayani kafin ƙwaƙwalwar ta kama. To irin wannan ƙoƙarin ƙwato su, shiryar da su, kuɓutar da su daga waɗannan masharrantan, shi yasa dole irin waɗannan mu yi magana a kansu. Balle ma mutanen yau, irin wannan takarda ta shaida ta ƙarya takan sa su ɗauki maganar mutum. Shahadatu zuri, takaddu ko matsayin mutum cikin al'umma, ko da ba na addini bai, kan sa wawaye jahilai su ɗauka cewa shi wani gwaɗin goɗi ne, su ɗauki maganarsa. To irin wannan su muke so mu ankarar. Amma ba haka ba, hatta wannan sinfi ɗin, wannan nau'i ɗin, ba buƙata a yi magana a kansa. To amma kamar yadda na faɗa, fahimtar mu ba ɗaya ba ne. Ni in yadda na fahimci irin waɗannan ne, wallahi su ma kansu kamar ɓata lokaci ne. To amma saboda ƙwato wannan ɓangare na al'umma, gama garin mutane, waɗanda ƙwaƙwalwarsu ba ta picking up a lokaci guda, to dole in irin waɗanda sun kawo shubha ko ƙarya, a fallasa ta, a yaye ta. An fahimci wannan? Tayyib. Kamar yadda na faɗa, unwan na bayani kan wannan huɗuba shine cewa in ka ga kare yana sunsuna takalmi, to aka bar shi zai ɗauka. In ba ku manta ba, a satin da ya gabata akwai tsohon minista Pantami ya fito ya cika baki, ya yi ƙalubale bayan shubuhat da ya kawo cewa wai duk wadda ya ga zai iya tattaunawa akan matsalan carbi, to ya ba shi goron gayyata ya zo. To kun san kamar yadda na gaya muku, ni ban cika sauraron sa ba. Dalilin da wanda ya sa ban cika sauraron sa ba, daga cikin jarrabobin da ya samu, Yana ƙarya. Don jarrabawan da ya samu, ba zai taɓa magana ta minti 5 ba sai ya yi ƙarya. To ni ko ba na sauraron maƙaryaci. To wani ne ya turo mai ce, don Allah malam ka saurare shi, yana masallaci wanda ya turo mini. Ce don Allah saurare, amma ba na sauraron sa. Ba na sauraron sa. Kai wani lokacin ma an yi gunduma ƙaryan, kai da kake sauraron sa ma sai ka ji kunya, amma shi ba zai ji ba. Wala in ya gunduma wata ƙaryan, kai da kake sauraron sa ma sai ka ji jikinka ya wani abu, amma shi ko a jikinsa. Allah sauwaƙa. Wannan ƙalubale da ya yi, sai na ce na karɓa. Kuma sai na yi adalci. Na ce na san shi dai ba zai taso daga Abuja ya zo Dutsen Tanshi don a tattauna ba. Ni kuma ba zan tashi ni na in je Abuja masallacin da yake karantarwa mu tattauna ba. Sai na ce mu haɗu a Ƙibla FM live, kowa ya ji. Ta alhamdulillah, Mr. Fuadu ya nemi dukkan wayoyinsa a rufe suke. Duk ya rufe su. Ta wajen ɗalibansa ma ya bi, mai yiwa ko akwai wata baƙuwar namba da ya ba su, ƙila yake ganawa da su su kaɗai, abu ya gagara. To sai muka ce to muna cikiyansa ruwa a jallo. Muna cikiyansa. An san ruwa a jallo ko? Emergency. Wanted. A wanted, ai kaga mai laifi ne aka ce wanted. Kuna so ku mai da shi. Muna dai ba wanted, muna neman sa ruwa a jallo. Tunda alhamdulillah shi yayi kalubalanta, ba mu kalubalance shi ba. Ni kan a guri na ne ai na faɗa. Ba wannan matsala ce ya kamata ya kira muƙabala ba. Akwai matsaloli suke da alaka da aƙida, ake ɗauka haƙƙin Allah a bai ma waɗansu mutane, a ɗauki haƙƙin manzon Allah a bai wa mutane. Ba mu taɓa jin ya kira muƙabala ba sai akan carbi. Abun banza, abun banza. To, na ce in bai fito ba, zan yi bayani akan carbi kuma zan mayar masa da raddi. To yau akwai mai da raddi, akwai kuma magana akan carbin. Tunda ya ƙi fitowa, ya harba ya laɓe. To ina ga wannan ma jarrabawa ya samu. Wallahi ba dan jarrabawa ya samu bai kamata ya wannan magana ba. Ai kwanakin baya ɗan yi ta. Aka fara ce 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 ce, sai ta yi sanyi. To ku a ganin ku, me yasa at this very moment, at this time ya sake ta da ita? Me yasa? Bayan da ya ɗan yi ta ya laɓe, me yasa ya ta da ita wannan lokacin? Me ra'ayinka? Siyasa ko? Yes, I'm with you. Siyasa ce. Saboda 2007, 2027, it is coming. It's coming very soon. Tana zuwa. Yana neman yardan waɗanda suka ɗauki carbi addini. Su suka ɗauki carbi addini? 'Yan bidi'a. In kana son ka ambace su, ka ce Shi'a, ka ce Tijjaniya, Ƙadiriya, da sauran ƙungiyoyi na bidi'a, su a wurinsu carbi addini ne. Kai, duk wani malami da yake cewa yake magana wai carbi ana riƙe shi don ƙirge ne, wallahi ƙarya yake yi. 99 na masu riƙe carbi ba sun riƙe shi don ƙidaya ba ne, wallahi don addini ne, ibada ce. Wannan shine gaskiyar magana. 99 na masu riƙe carbi, wallahi ba su yarda cewa ba addini ba ne, ba su riƙe kuma don ƙirge ba, addini ne. Kai, wajen sufaye kan ma, suna da suka bai ma carbi, za ka tabbatar addini ne. Daga cikin sunan carbi akwai almusila, wanda zai sadar da Allah da bawansa, carbi. Daga cikinta akwai hablul auliya, igiyan waliyai, carbi. Sukan ce masa almusabbiha, mai tasbihi. Duka ce ba ibada ba, wannan suna nake da aka bata. Alatin zikiri, kayan zikiri, duka ce ba ibada ba wurinsu. A'a, da Allah ku daina yaudarar mutane. Allah, carbi ibada aka ɗauke shi. In ko ibada ne, ya zama bid'a. Me yasa ya zama bid'a? Manzo Allah bai taɓa amfani da carbi ba, bai kuma taɓa umarni ba. Kai, wallahi babu sahabi ma da ya amfani da carbi. Duk wani hadisi da ake kawo maka kan sahabi amfani da carbi, wallahi ƙarya ne. Ko ƙarya ne ko mai rauni ne. Ba ɗaya da ya inganta. In dai akan wani sahabi ya amfani da carbi, Wallahi hadisin ko ƙarya ne ko mai shadidu da'af ne, mai tsananin rauni ne. Saka na manzo Allah bai amfani da carbi ba, bai kuma yi umarni a yi amfani da shi ba. Ba wani sahabin da ya amfani da carbi ko ya umarni. Kai, malaman mazhaban nan ma gabaki ɗayansu guda huɗu. Imamu Abu Hanifa ba shi ne tsohon su ba, na biyu Imamu Malik, na uku Imamu Shafi'i, na huɗu Imamu Ahmad, ba wanda ya taɓa amfani da carbi ko ya umarni da shi. Dukkansu babu. In kuma akwai ka kawo, ƙarya ne, babu. Saka carbi ba addini ba ne. Asalinsa kuma daga addinin Buda ne. Yahudawa suka runguma. Da Yahudawa suka runguma, 'yan Shi'a suka runguma. 'Yan Shi'a suka runguma, sufayen ɗariƙu suka runguma. Ya shigo cikin awwan mutanenmu, wanda shi baya ɗariƙan amma ga carbi a hannunsa. Baya ɗariƙa amma ga carbi a hannunsa saboda bai san asalinsa ba. Kamar yadda maulidi ne, daga wurin wa yake? Kirista. Shi'a suka ɗauka, sufaye suka ɗauka. Sai ga gama garin mutane shi baya ɗariƙan baya shi amma yana maulidi. Saboda ɗibge yake, bai san asalinsa ba. To kaga mu kuma dole mu haska mutane ka san asalin abu. In za ka yi ka yi, in za ka bari ka bari. To haka carbi yake, bai da asali a musulunci. Manzo Allah bai taɓa amfani da carbi ba, bai taɓa cewa ba a yi amfani. Kai, tsakuwan ma, hadisin tsakuwan ma bai ma inganta ba ba. Da aka ce matarsa ta yi ya hana ta ko ya umurce ta, bai ma inganta ba shi ma. To sai me kuma to? Kame kame? Kame kame? To, idan siyasa ne, sun dawo da ita ko? To ya haƙuri, an samu interrupting na distracting na wuta ne. Idan siyasa ne ta sa ya dawo da maganar carbi yanzu don ya nemi yardan sufaye 'yan ɗariƙu, saboda ƙila jihar da yake so ya fito takarar gwamna akwai 'yan ɗariƙu da yawa a wurin. To ayin wannan ne, ai ya daɗe yana bi ta ƙasa kan wannan. Domin wannan dalilin ya sa ya je rungumi Ra'asul Jarima yana baba, baba, baba. Babanka ta ina? Na farko da baku da alaƙa da shi ta jini, shi ba ɗan Najeriya ba ne. An san asalinsa. Ya gaya min gidansu ko wani asalinsu a Bauchi nan. Wallahi babu. Mun san daga inda yake. Ba ɗan Najeriya ba ne. Bai ma yi kama da 'yan Najeriya ba. To ta ina ya zama babanka? Shi kuma ba malamin sunna ba, balle a ce a sunnanka ne a wajen baba. Kai kuma kana ƙaryan sunna, ta ina ne zama babanka? Kaga siyasa ce. Siyasa ce. Kai, wannan siyasan ma ta sa ake rungumar su Makari, 'yan ɗariƙu. Kai, ba ma su Makari ba, muridai ma a ɗariƙa wanda ba kowa ba shara, sai ga wai na hoto da su. Shara a ɗariƙa ma muridai. Ya ga wai irin su waɗannan three idiots ɗin nan, wai yana rungumar su. Trash. Ka ba mu kunya. Ka ba da kunya. Ya zo sai littafin Ra'asul Jarima miliyan 1. Ra'asul Jarima? Tarihin da yake cike da ƙarairayi da kambama shi, ka zo ka saya miliyan 1. Duk fa wai siyasa ce. To amma albishirinka, mu a wannan fagen sai mu ce El-Rufai ya fi ka imani. El-Rufai ya fi Pantami imani. Kai, Muslim Muslim ma sun fi Pantami imani. A zahiri fa. Amma abin da ya ɓuya Allah ya bar kansa ne. Mu zahiri. Kun san dalilin da yasa ne wannan magana? El-Rufa'i lokacin da ya fito takara, arnan Kaduna suka ga cewa kaman ba zai ci ba sai in ya nemi yardansu. Ya ce ba zai nemi yardansu ba. Ba neman yardansu. Ƙuri'arsu ma ya ce baya so. Ya ɗauko musulma. Tare da cewa ka tsaye da musulman ma kuskure ne a musulunci ka tsaye da ta a matsayin difti. Amma dai nan ba shi muke magana ba, shi ne topic ɗinmu ba. Topic ɗinmu bai nemi yardar da su ba. To kai ya kake neman ka yardar da 'yan ɗariƙo, 'yan bid'a? Baka yadda Allah shi, baka yadda qul Allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u ba, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, wa tu'izzu man tasha, wa tuzillu man tasha, bi yadikal khair innaka ala kulli shay. Baka yadda da wannan ayan ba, Allah shi ke ba da mulki? Baka yadda ba? Ga Muslim Muslim ba su yadda suka yadda da kiristocin ƙasar nan ba, suka fitar da musulmi da musulmi, ba su nemi goyon bayan su ba, suka yi banza da ƙuri'arsu, kuma suka zo suka ci. Amma kai Pantami yanzu kai ne dan kana son takarar gwamna kake neman yadda 'yan ɗariƙu su rasu jarima? Wallahi, El-Rufai ya fi ka imani. Muslim sun fi ka imani. Bari ka gama abun naka kuma ka zo baka ci ba, mu ga ya da ka yi.
Wallahi cutan son duniya da cutan mulki ba ƙaramar cuta ba ne, son mulki. Duk wanda aka jarrabe shi da cutan son duniya da cutan son mulki, wallahi da wuya ya kai labari. Dan fitintunu ne manya-manya, Allah kar ka jarrabe mu da su. Amin. Duk wanda aka jarrabe shi da wannan, wallahi ba kasafai yake kaiwa ba. Kai sai ya samu mulkin ma kuma ya samu jarrabawa a ciki. To abin da dan wannan bawa Allah ya samu kenan, ya samu jarrabawa. Tunda na ga wai da'awarsa yake mata kwaskwarima. Ko da ke dama mutane ba su fahimce shi ba ne. Lokacin tun yana nan Bauchi ne magana ce hasada ne, hasada ne. Ta bayyana ko bata bayyana ba ne, yanzu hasada ce. Carbi. Carbi. To yanzu akwai abubuwa kaman guda 10 wadda na lissafo, wadda duk wani wadda ahalus sunna ne kuma ya fahimci wannan matsalar, to zai kyamaci carbi. Amma za ka iya samun ahalus sunna ne kila bai fahimta ba, kamar yadda maulidi waɗansu ba su ɗauke shi a matsayin wani hatsari ko barazana ga musulunci ba. Amma ni da na fahimci maulidi, wallahi na fahimci maulidi barazana ne ma shari'ar musulunci, domin da sunansa ake ɓatar da al'umma, da sunansa ake karya shari'a, da sunansa ake wulaƙanta manzon Allah. Amma akwai malaman da Ahlus sunna ba su fahimci wannan hatsarin ba, sai yasa suke ba shi sassauci. Yasa suke ba shi sassauci. To carbi, wallahi in ka fahimci yadda carbi yake da waɗannan abubuwa guda 10 da dan ƙirga su, wallahi da ka kyamaci carbi. In dai ka fahimta, in baka fahimta ba kuma yana yawan baka uzuri. Ga sunan, bari ku ji su ɗaya bayan ɗaya. Na ɗaya, carbi ya zama shi'ar ne na ahlul bid'a. Symbol, symbol. Carbi wata alama ne na dukkan 'yan bid'an duniya. Duk wani ɗan bid'an duniya wallahi yana da carbi. Duk ɗan bid'an duniya ba wanda bai da carbi. Tun daga 'yan Shi'a, sufaye, dukkansu, Naƙashabandiya ne, Hallutiya ne, Imbabiya ne, sun kai har ka je ga addinin Buda, har ka je ga Shaolin Temple, duk. To, idan ya zama alama ne na 'yan bid'a, kai ahli sunna me ya haɗa ka da shi? Kana son ku narke ku zama daidai ne, ku yi kama da juna? Alamar su ta zama alamar ka. Wannan kawai ya isa ka kyamaci menene? Carbi. Don baka son ka yi kama da su, baka son alamar su ta zama alamar ka. Kai alaman ka sunnan manzon Allah. Alamar ka menene? Sunna. Me manzon Allah ya yi, me umarni, ita ce alamar ka. Da haka ma ake kiran ka ahlus sunna, mai bin sunna. Ta amma shi'ar, symbol, alama ta 'yan bid'a, duk 'yan bid'an duniya suna riƙe carbi. Kai ka zo kana kare shi? Wannan kawai ya isa ka kyamaci carbi. Don menene? Kar kai kama da su. Don a samu tamyiz, a samu differences tsakaninka da su. Saboda manzo Allah ya yi umarni da a saba musu. Tayyib, kun ji ɗaya? Carbi ya zama abun riya. Carbi ya zama menene? Abun riya. Kaga duk inda mutum yake yawo, yana yawo da shi, yana nuna shi mai addini ne. Hatta kai ma za ka ga ɗan bid'a ko jahili da 'yan damfaran addini suna amfani da shi a wurin da ma bai dace ba. Yana cin goro cakam cakam amma yana ja. To lokacin da yake jan goro ɗin yake ja, wace uwar yake faɗa? Ka san dai baka isa bakinka na tauna goro kana zikiri ba, kana ambaton wani abu. Kai yana magana ma yana shewa, yana dariya, yana kaɗa abun sa hannu, aka jima ka je yana ja. Allah, wani addini ne? Amma to me yasa ya riƙe? Ya nuna maka shi ɗin fa yana da addini, shi mai addini ne. Kai, malaman bid'a da su je damfara ofisoshin gwamnati, bayan sun sa alkyabba, alkyabban ba ta cika sai sun ɗauki carbi sun riƙe, sun riƙe a nan. Don suka je su nuna wa jahilai ma'aikatan gwamnati ce su fa masu addini ne, su fa malamai ne, amma da menene? Carbi, casbaha. Wannan kawai bai saka ka kyamaci carbi ba, ya zama abun riya, abun show, eye service. Bai saka kyamace shi ba.
Tunda addinin musulunci ba ruwansa da riya. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin. Ala lillahi dinul khalis. Duk wani tsarkakin addini ba haɗa shi da kowa ba, shine na Allah. Bai da wata sha'iba. Haka nan carbi ya zama abun riya a wajen malaman bid'a da jahilai. Alamomi nawa? Biyu. Carbi ya zama addini a wajen jahilai. Carbi, riƙe carbi ya zama menene? Addini ne wajen jahilai. Me yasa? Wallahi ba wani jahilin da zaka same shi kamar yadda na faɗa ya ce maka wai ya riƙe carbi ne don Jos lissafi, don ya kidanya. Ba haka ba ne. Ku tambaye mu, mu da muke zuwa aikin haji official. Zaka ga duk wata mata ta je aikin haji ta sa wannan farin ka akwai carbi a hannunta. Ragai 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 da ta ɗakin Ka'aba ko ta tafi masallacin manzo Allah. In ta manta ma sai ta je ta ɗauko. Me ya nuna maka? Addini ne a wurin ta, ibada ne. To abinda ba ibada ba aka mai da shi ibada, me ya kamata malamai su yi? Su kyamaci wannan abun kuma su faɗakar da jahilai. Can carbi da ba addini ba ne, tunda manzo Allah bai yi ba, bai ci ayi ba, sahabbai ba su yi ba, su ci ayi ba. Ba yi ku faɗakar da mutane ba don a bambance tsakanin tsakuwa da aya. To amma sai suna ma ɗaure mu abun gindi, kamar yadda shi wannan yayi. Saraka na a wajen jahilai carbi addini ne mai zaman kansa.